Azza, yini ka ake ciki ne to?
Daidai wallahi.
Ya shiga shigo ne haka?
Wallahi ɗazu da safe na shigo garin nan, tun ɗazu ma nake so in zo in same ka.
Ya jin da lafiya ne?
A lafiya lau. Yanzu abokina, ina da 'yan matsala ne.
Matsala kuma?
Wallahi.
Wace irin matsala kake da shi?
Wallahi wai ina so in ga wannan ɗan fim ɗin ne.
Wani laifin kenan?
Adam A.
Yanzu ai ta faɗi gidan sauƙi. Ni ai mutumin ne, mu zauna ga wuri na mu zauna.
Wa.
Matsala mu tattauna shi ne je mu ga da za ka. Kai lanta shi ka ba mu. Ba mu ɗan. Yanzu ka san ya za a yi abokina? Ai mutumina ne. Kuma yanzu idan na haɗa ka da shi, kana zuwa ka haye kuma shi ke ni sai zan dinga jin labarin ka a gidan rediyo.
Kai kana da matsala abokina, kai kana da matsala, yanzu ya za a yi?
To shi kenan, za abin da za a kawo 25K a nan wurin ka kawai.
Kai baka da matsala in dan yin magana kuɗi ne.
To shi ne. To kai ba ai ka san yanzu zamanin yanzu komai ne ana tara, amma sai ana hara da kwashi. To bari na fara irgawa, ka san ita yana sha'anin yanzu na abubuwan sai a hankali. Sai ana yi ana ɗan taɓawa da.
Zan baka abin da bai kai ba ne abokina.
A ni kai ka san na da kai ko ban irga na san sun kai kawai da Ka gane kuɗin nan sun kai abin da za a yi tuhat ƙarfe 6.
Shi ne yanzu 2,000.
Ƙarfe 6, ƙarfe nawa ne yanzu? Duba agogonka.
Kamar nawa ne? 3:30.
3:30 ko?
Yawwa, ina Kamal yake?
A yanzu nan Kamal ya haɗa kayan shi.
Ya tafi Lagos kuma? Da aka yi tafi Lagos?
Naman ya ce ni ba. Ina so in gan shi ne ya turo mai.
Ogan shi ya turo mai da kuɗi.
Wallahi ba na ba.